Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokacin. A wannan video za mu tattauna akan Maestro Sniping Bot. Shi wannan bot ɗin yana sauwaƙe ma wurin saye da siyarwa akan DEX. Zai baka dama na yin sniping trading, copy trading da sauran fasaloli waɗanda ba a rasa ba. A matsayinka na DEX trader, musamman sniper trader, zai taimaka ma ta hanyoyi mabambanta. So don haka, ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga cikin bidiyon. Abu na farko wanda zaka tanada domin fara amfani da wannan Maestro Sniping Bot shine Telegram. So don haka bari mu shiga cikin Telegram direct. Amma ka kula, a duk lokacin da za ka yi amfani da wani bot wanda ya danganci Telegram, akwai na scammers sannan kuma akwai legit bot. So don haka wannan link ɗin shine ainihin na bot ɗin legit. Idan kana kallo na ne a cikin YouTube ko kuma kana kallo na a cikin TikTok ko Facebook, za ka iya dibawa a kan bio ko kuma ka diba a cikin description na video ɗin. Za ka iya ganin link ɗin, sai kai copy nashi, sai ka je kai pasting ɗin shi a cikin Telegram ɗinka. So bari mu shiga tun daga muna a wurin link ɗin. So bayan ka shigo cikin bot ɗin, idan muka kalla a nan ƙasa akwai wurin start, za mu danna jikin shi ne. Bayan mun danna, zai ba mu wuri kamar haka, zai welcoming namu. A nan wurin nan, rubutun nan wanda muka gani a kan jikin image ɗin shine za mu kwashe. Don haka za mu fara daga farin. Akwai A, sannan akwai H capital letter, sannan kuma akwai F ita ma capital letter, sannan akwai W small letter, sannan akwai K capital letter. So sai mu danna. So abu na gaba shine, kamin mu fara amfani da wannan bot ɗin, suna da buƙata dole sai mu yi joining na channels ɗinsu. Idan har ba mu yi joining ba, ba za su ba mu dama mu iya amfani da shi ba. So don haka za mu danna nan wurin nan ne, wurin hub nan na farin. Bayan mun danna, zai shigo da mu cikin channel ɗinsu kamar haka, sai mu yi joining na channel ɗin. Bayan mun yi joining, sai mu koma, sai mu je shi kuma wurin update ɗin nan, shi ma mu danna jikin shi. Bayan mun danna jikin shi, shi ma zai kawo mu wani channel nasu wanda suke sakin update, sai mu yi joining nashi, sai mu koma. Abu na gaba wanda za mu yi shine za mu yi following ɗinsu a Twitter handle nasu. Don haka bari mu danna wurin Twitter ɗin nan. So a nan wurin Twitter ba wai dole ba ne sai ka yi following. Ko da yanzu wanda muka ga haka, tunda ban riga na aza account ba, ina iya sai in koma a ciki. To ya riga ya yi kenan. So abu na gaba wanda za ka yi shine za ka koma ka danna wurin start ɗin nan ne. So bayan ka danna, a yanzu nan za ka iya amfani da wannan bot ɗin, amma kamin ka yi amfani da shi yana da buƙata dole sai ka yi connecting na wallet ɗinka ko kuma ka yi generating wani wallet. So don haka za mu zo a nan wurin wallet ɗin nan ne, sai mu danna jikin shi. Bayan mun danna jikin shi, zai tambaye mu wani blockchain muke son mu yi amfani da shi. Misali, za mu iya ɗaukar irin Solana, za mu iya ɗaukar irin BSC, za mu iya ɗaukar irin VEX ko Ethereum. Duk blockchain inda muke da buƙata za mu iya ɗauka, amma iya wa'innan ne kawai wa'inda suka ba mu zaɓi a nan wurin nan. So don haka bari mu ɗauki irin BSC haka, sai mu yi selecting na BSC. So a nan wurin nan za su baka dama ne idan har kana da wani wallet kamar irin Phantom Wallet ko kuma Trust Wallet ko kuma wani wallet wanda za ka iya connecting da shi wanda akwai BSC, amma daɗin shi ka yi amfani da wanda yake accepting na multi-chain kamar irin Rabby Wallet ko kuma Trust Wallet ko kuma irin MetaMask haka, ko kuma ka yi generating na wani wallet a nan cikin nan. Za su baka dama ka ƙirƙiri wallet a ƙarƙashin bot ɗinsu. Don haka ni dai shawaran da zan baka shine ka yi amfani da wallet wanda za ka ƙirƙira a nan wurin nan, zai fi maka. Don haka bari mu danna wurin generate wallet ɗin nan. A nan wurin nan zai nemi mu sa sunan da muke da buƙatar wannan wallet ɗin ya kasance. Ma'ana misali kamar irin sunanka ko kuma sunan wani a kamfani naka ko kuma sunan wani academy naka, duk za ka iya sawa. Don haka bari mu sa irin Arewa Nice dot space. Alright, ba a sa dot ɗin nan, bari mu bar shi kawai haka, it's okay. So yanzu ya riga ya muna generating na wallet. Kamar yadda muke gani a nan wurin nan, wallet address ne na BSC. A cikin shi ne za mu yi deposit daga wallet ɗinmu zuwa wannan wallet ɗin na cikin bot ɗin nan, ko kuma daga wata exchanger zuwa wannan bot ɗin. A nan ƙasa ɗin nan inda muka gani wurin PK, wannan irin private key ne namu. Shi wannan private key ɗin, idan har ka yi sake wani ya gane shi, to zai iya samun access da wallet ɗinka wanda zai iya kwashe maka komai. A nan sama wurin PK, wannan private key ne. A nan ƙasa kuma wurin mnemonic, shi kuma wannan ainihin press key ne wanda za mu gani gashi na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, ƙwara 12. Sai ka samu paper da biro ka rubuta ka aje shi, ko kuma ka aje shi a cikin email naka.
So sai mu koma baya yanzu tunda mun riga mun gama, sai mu zo a nan wurin return ɗin nan sai mu danna shi. Mun riga yanzu mun gama setting na wallet ɗinmu, bari mu koma danna wurin return ɗin ne mai da mu ainihin farin. So abu na gaba wanda za ka yi bayan ka gama setting na wallet ɗinka, idan har kana da buƙatar ka fara sniping trading a cikin wannan Maestro ɗin, za ka zo nan wurin presale ɗin nan ne ka danna shi. Bayan ka danna shi, sai ka yi selecting na blockchain wanda kake da buƙatar ka yi amfani da shi. Bari mu ɗauki BSC. Bayan ka danna wurin BSC ɗin nan, sai ka zo a nan ƙasa wurin add presale, sai ka danna wurin add presale ɗin nan. A nan abu na gaba wanda za ka yi shine za ka je ga website ne waɗanda suke bayar da dama na presale, sai ka yi copy na token address ɗin, sai ka zo nan kai pasting. Amma a cikin wannan Maestro ɗin sun fi kawai accepting na PinkSale ne. Wuri ne inda ake presale na tokens. Don haka za ka je ne a cikin PinkSale ɗin nan, sai ka yi copy na address na PinkSale na presale ɗin, sai ka zo nan kai pasting. Bari in muna shi dalla-dalla da kowa zai gane. So bayan ka shigo cikin browser naka, sai ka danna wurin search bar ɗin nan, sai ka yi searching na PinkSale. Gashi nan a sama ya bayyana. So ga website ɗin nan www.pinksale.finance, sai ka danna jikin shi. So bayan ka danna ya baka wuri kamar haka. Idan har kana da buƙatar ka yi amfani da wannan Pinksale ɗin, yana da kyau ka yi connecting na wallet ɗinka wanda za ka yi amfani da shi, ko Trust Wallet ne ko kuma MetaMask ko kuma wani wallet wanda kake son ka yi aiki da shi. Sai ka dawo a nan sama wurin connect ɗin nan, sai ka yi danna jikin shi. So bayan ka danna, sai ka yi select na wallet wanda za ka yi amfani da shi. Bari mu ɗauki Trust Wallet. So da yake yanayin network ne, Trust Wallet in ya ƙi yin connecting, bari mu yi canceling nashi, bari mu ƙara selecting na wani wallet. So bari mu yi amfani da Token Pocket. Bari mu koma mu yi amfani da email kai tsaye saboda gada ya ɓata mana lokaci. Sai mu danna wurin email ɗin nan domin duk option in sun ƙi. So a nan bari mu sa email address wanda za mu yi amfani da shi misali. So yanzu email address namu ya riga ya yi linking da wannan Pinksale ɗin. Idan har kana da buƙata, za ka iya komawa wurin connect ɗin nan domin ka yi confirming idan har ya riga ya yi linking. Idan muka diba, za mu ga ba su bayar da option yanzu ba wanda za ka iya connecting da email address ko kuma Google. Don haka yana nuna da cewa kenan ya riga ya yi linking. Bayan ka gama gaba ɗaya, sai ka zo nan sama wurin icons nan guda uku, sai ka danna shi. So a nan wurin pink meme ɗin nan, nan za ka danna. Bayan ka danna shi, ga wurin token list nan, sai ka danna jikin shi shi ma. So bayan ya buɗe ma, sai ka yi scrolling ƙasa. Ka ɗan yi scrolling ƙasa kaɗan. A nan wurin nan, idan har kana da wani address wanda kake son ka diba token in, za ka iya zuwa nan ka yi pasting na token address in domin ka ga bayani akan pre-sale na wannan token in. Idan kuma baka da shi, kana son ne ka nema, za ka iya zuwa nan ka diba. Wa'innan tokens ne wa'inda ba a riga an gama ƙaddamar da su ba, ana pre-sale nasu ne. Za ka iya zuwa nan kai selecting na duk wanda kake da buƙata domin ka yi amfani da shi wurin sniping trading. Kowane nan da muke gani, idan mun diba za mu ga wani percentage yana kan tahiya. To wannan percentage ɗin sai ya kai adadin market cap, misali wannan na farin in nan sai ya kai irin 48.4K market cap, sannan lokacin ne zai kambalu a liquidity in nashi a gama confirming in shi akan mempool. Shi ma wannan ya riga ya fara da 0.5%, sai ya cika 100% ya iso market cap 48.2K, sannan za a yi confirming na full in nashi. Shi ma wannan, to gaba ɗaya waɗanda muke gani tokens ɗin nan duk ba a riga an gama confirming na full in nasu ba, yana laƙe ne akan mempool. So don haka duk wanda kake da buƙata a cikin nan Za ka zo kawai ka yi selecting nashi ne domin ka yi amfani da shi wurin sniping trading. Kamar yadda na faɗa muku, akwai haɗari a kan shi saboda nan baka riga ka gama samun tabbaci a kan shi ba. So don haka idan ka shigo a nan wurin nan, duk wanda kake da buƙata kana son kai sniping trading akan shi, za ka yi selecting nashi ne. Misali, bari mu ɗauki wannan TRK ɗin nan. So bayan ka shigo a nan wurin nan, idan har ba mu manci ba, a cikin wancan Maestro sniping bot nan sun ce suna da buƙatar token address. Don haka za mu yi scrolling ne ƙasa domin mu yi copy na wannan token address in mu je can mu yi pasting. A nan wurin token information ɗin nan mun gani ga address nan, sai mu yi copy nashi. Bayan mu yi copy nashi, sai mu koma sai mu yi pasting na wannan address wanda muka yi copy domin ya bamu bayani na wannan token ɗin. So kamar yadda muke gani, ga bayani akan wannan token ɗin. Don haka idan har muka diba nan wurin BSC, za mu ga adadin ko nawa za su bamu shi a wanga lokacin kamin ya shiga kasuwa. Sannan ga wurin transaction fee nan, shi ma ba su riga sun ƙiyasce ga wanda za su ɗauka ba. Ga wurin burn in nan, wurin liquidity kenan. Wannan ya nuna zero gaba ɗaya suke, ba a yi burning na komi ba. Don haka under risk ne yake, ba a riga a yi confirming na liquidity nashi ba. Idan muka diba a nan wurin market cap, za mu gani duk zero yake, ma'ana token in bai riga ya shigo kasuwa ba. Ga liquidity nan, shi ma yana zero ne. Ga wurin refresh nan, wannan lokaci ne wanda yake nuna ma a halin yanzu, ga lokaci nan. So sai nan shi kuma wurin balance ɗin nan, idan muka diba za mu gani babu ko naira, babu komi a cikin wannan wallet ɗin wanda muka buɗe, balle ya bamu dama mu iya sayan wanga token. Sai nan na ƙasa shi kuma, token has no liquidity yet. Token ɗin baya da liquidity tukunna, ba a riga an sa mai liquidity ba. Don haka idan har kana da buƙata, za ka iya saita sniping bot ɗinka domin a siyan ma wannan token ɗin. Za ka iya danna wurin snipe now ɗin nan, amma kafin nan ka fara setting na wa'innan abubuwa kamar slippage da kuma buying and selling tax, sannan kuma da gas fee da sauransu. Yanzu shi wannan token ɗin, idan har ba cikin wannan bot ɗin ba, babu wani DEX wanda za ka iya jewa ka iya siyan wannan token ɗin, saboda ba za su baka dama ka iya siyan token ɗin ba. Dole sai an zuba ma wannan token liquidity, ma'ana sai an riga an gama confirming na liquidity pool ɗin nashi, sannan za su baka dama ka iya musanya a kan shi. Don haka misali idan ka zo a nan wurin BNB ɗin nan, 0.01 BNB ko kuma 0.05 ko kuma 0.1, ka danna jikin shi, to ba zai baka dama na siyan wannan token ɗin ba, saboda wannan automatic buying ne yake yi maka akan DEX. Don haka wannan ba za su baka dama ba, dole sai dai ka yi amfani da bot ɗin ka yi sniping trading. Don haka idan muka diba a nan ƙasa, za su nuna ma "This token has no liquidity pool", ma'ana ba a riga an gama creating na liquidity pool ɗin nashi ba, don haka ba za ka iya musanya a kan shi ba. So don haka abu na gaba wanda za ka yi idan har kana da buƙatar ka yi sniping trading akan wannan, mu lura a nan sama akwai wurin snipe now, sai ka danna wurin sniping nan. So a nan zai nemi ka sa adadin kuɗi wanda kake da buƙatar ka siya wannan token ɗin na BNB. Misali kana iya ka ce to 0.005 haka, sai ka danna. So bayan ka sa, yanzu shikenan ya riga ya yi setting. Don haka za mu iya zuwa a nan sama domin mu ga token in. Ga token in nan, sannan kuma ga shi na ya nuna muna auto snipe ne, an riga an buɗe shi 24 hours. So amma ba za mu bar setting in haka ba, saboda akwai risk cikin shi sosai, higher risk kuma wanda zai iya janyo ma asara da yawa. Idan muka diba a nan wurin slippage nan, za mu ga 30% ne, don haka mu danna kawai jikin shi. Bayan mun danna jikin shi, za mu saita adadin slippage wanda muke da buƙata. Bari mu ci irin 1 haka ya isa. 30 ya yi yawa, bari mu sa irin 1 haka. Yawa sun ba da dama kamar da shi 1%. So kun gani haka ya yi. So yanzu bari mu yi printing na sniping setting in mu mu gani idan komi yana daidai domin mu bar shi haka nan. A nan wurin auto snipe setting in nan, mun ga wurin auto yana buɗe, auto snipe. Sai wurin maximum buy in nan 0.005 na BNB. Sai ne shi kuma wurin slippage yana 1%, mu bar shi haka nan. Sai wurin minimum token percentage ɗin nan, shi ma mu bar shi haka nan. Idan kuma har kana da buƙata, kana iya ka saita percentage da kake da buƙata. Sai ne shi kuma wurin maximum transaction only, shi ma mu bar shi haka nan. Sai nan shi kuma wurin gas price nan, za mu iya maidar da shi irin 0.1 ko kuma mu bar shi 1 ɗin nan. Sai wurin multi-buy ɗin nan, shi ma mu bar shi haka nan. Sai nan na ƙasa shi kuma wurin advanced setting ɗin nan, wa'innan gaba ɗaya suna da buƙatar gyara. Don haka za mu dawo nan sama wurin advanced nan, sai mu danna shi. Bayan mun danna shi, sai mu zo nan na ƙasa wurin buying tax ɗin nan.
Sai mu sa irin, bari mu ce 2% haka. 2% duk da dai ya yi yawa, amma mu bar shi irin 2% haka. Shi ma selling mu sa 2%. So mun riga mun gama da wannan. Sai wurin skip high tax nan, shi ma mu wuce shi. Sai wurin shi kuma block only in nan, shi ma za mu iya barin shi haka nan ko kuma mu buɗe shi dai, is okay. So a nan mun riga mun gama setting na sniping bot mu, don haka za mu bar shi kawai haka nan. Daga an zuba ma wanga token in liquidity, kai tsaye automatically zai sai wannan token kamin kowa ya saye shi, kamin ya yi tashin farin. Har ba wannan da yake ta farin kamin ya yi, to za a yi ne kana ciki. Saboda wannan sniping bot ne, yana shiga ne nan take ana zuba liquidity, sekonni daƙiƙu kaɗan yake shiga market ɗin. Yana da higher reward gaskiya, sannan kuma yana da higher risk. Idan har ka samu sa'a, za ka iya samun manyan kuɗi da shi. Haka kuma idan har ka samu saɓanin haka nan, za ka iya rasa kuɗi wa'inda ba za su gaza abin da za ka iya samu ba. Don haka yadda ake setting sniping bot kenan a cikin wannan Maestro sniping bot. Yana da daɗin amfani, sannan yana da sauƙi. A nan gada ku ga ba ku fahimce shi a cikin bidiyo guda ba, idan har kana yi yau da kullum za ka fahimci yadda yake gaba ɗaya. Idan har kana kallo na ne a cikin YouTube, kada ka mance kai subscribing na channel ɗin, domin a cikin shi ne zan dinga kawo update makamancin wa'innan.